Ya riga Wike wanda ba musulmi ba ya ce mashi ya cuci Allah, sai Allah ya cutai. Ka ce in ka bar wannan tahiya ka cuci wa'annan mutane, kada Allah ya baka abin da yake so. To ban sani ba ko lokacin cikin hangover ne ko wani abu. To ya yi kuma Allah ya anshi abun. Dama shi Allah haka yake ai, ba a yi mashi alfahari, ba ya son alfahari. Ka yi abu, mutane sun taimake ka, mutane sun ba da jininsu, ka samu. Mutanen nan suka haɗa kai, su ne da babbar riga da kowa, har Dr. Dauda Lawal yana cikinsu. Allah ya haɗa su ya kiwar da su can wuri. Maimakon ka gode ma Allah, ka gina bisa ga wannan abin da
Sauran mu a ci gaba da tattaunawa tare da masana masu muna fashin bakin siyasa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Kuma a wannan ɗaki namu muna tare da tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, kuma ɗan hannun damar yanzu His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, kuma yadda aka gudanar da wannan gagaruman kamfen da kuma nasarar da aka samu. Wannan shine karo na biyu inda muka tattauna tare da shi, kuma insha Allah yau zai mu tattauna tare da shi. Na san inda zai muna fashin baki akan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Kwana biyu.
To alhamdulillah. To kamar yadda muka faɗa muku dai a cikin wannan shiri namu na Harshen Ka Alƙalinka, inda za mu tattauna tare da shi kuma a cikin wannan wata mai albarka, watan rahama, watan azumin watan Ramadan. Ranka yadda, yau da wace ka zo? Saboda mun ga tun da ka shigo wannan ɗakin namu na yaɗa labarai, inda kake ta ƙoƙarin dai ya za a yi, ya za a yi, kuma gashi Allah ya kawo ka, kuma mun san akwai abubuwan da ka zo tare da su kafin mu shiga a cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato ba wai wani abu ba ne wani sabo wanda na zo da shi. Kira ne da godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya yi wata irin kyauta gare mu wadda kuɗi da mulki da connection ba su iya ba da ita. Dr. Dauda Lawal a gwamna, ko mutum yana so ko bai so, an ce bai iyawa, Allah ya bashi. Dama shi Allah koyaushe yana tare da wanda bai da ƙarhi, sai ya nuna maka ƙarhin shi da mulkin shi. Shi a iyawa shi Allah. Duk wanda ya mai da kayan shi gare shi, Allah kuma ya na tabbatar da zai bashi. Da kuma kira wayannan mutane da kake gani azzalumai ne, ba su tsoron Allah. Su 'yan APC, especially shi su gwamna.
To ai da ka yi zama a cikin wannan
Ban taba zama da Bello ba.
Amma ka yi APC.
Shi Warure ban taba zama da shi ba. Ko da ni zama can wurin wanda na zauna da shi Dr. Abdulaziz Yari, kuma mai gidana ne, har gobe ina girmama shi. Amma kuma a kan wulaƙancin da ya yi ma shi Abdulaziz Yari ya samu ka ƙyale shi. Saboda Abdulaziz Yari yana da kyakkyawan mu'amala da mutane kuma yana kwatantawa. In ka auna, ba za mu zo mu ƙi gaskiya ba wai don muna tare da Dauda ko wani abu. Amma shi ma Abdulaziz Yari gaskiya ya bari daga ƙarshe, duk da yake muna da tabbaci tilasta shi suka yi. Sun je Abuja an yi ƙulle-ƙulle na dole sai ya yi tahiyat. To wannan abu tun da shi suna iya sa shi dole, sai mun ka ce to mu ba a iya samu dole. Mutumin da ya zo ya kasa komi, wallahi na sha faɗin wannan maganar. Idan ka auna abin da Bello Warure ya yi, sai ka ɗauka kamar turo shi an kai ya rushe Zamfara. Babu wani abin ci gaba. Kuɗaɗen nan da aka turo ga su nan, bayan wayanda aka turo ba su ishe shi ba, ya ciyo bashi. Kuma da a ce ana wani abu ne, ai duk inda development yake an yi kamar ƙasar da ta yi kowa ina aiki, an yi bin ta bashi da ko ina. America ita ta yi kowa kuɗi, an yi duk duniya debt profile nasu yayi na kowa. To in ana aiki ba wani abu ne, ka je ka duba debt profile na Kaduna ka gani. Amma kai ka sani, kaga Kaduna ba wai PDP ba ce, APC ce, amma dole mu haɗi gaskiya. Ba muna magana wai ƙiyayya personal ta mutum ba.
Amma kai Honorable, wannan sulhu da shi gwamnan jihar Zamfara da Matawalle ya ce ya yi shi ne a matsayin aza turbar jihar Zamfara ga yadda ya dace, kuma ko El Rufai festival yan shi ya samu yan matsaloli na Can da nan harkar tsaro, su Sanata Honki da sauransu, Shehu Sani da sauransu. Yanzu kuma wannan haɗuwar da aka yi shi zai ƙara ba da damar cewa to yanzu za a ƙara saita jihar Zamfara, jihar ta koma kamar yadda Kaduna ta yi, sai kuma gashi wani abu ya
Tun first tenure El-Rufai ya fara capital project, drainages gaba ɗaya tun first tenure ya yi su kahin ya shi da titi. Shi ko wanga kullun yaya za a yi iska Mai Mala Buni ya kai mashi ya bashi aiki na biliyoyin kuɗi. Akwai ayyukan da ya bashi nan wurin, sai ya immunity din ya yi lapsing nashi, mu kamo shi ya zo ya kawo kuɗin jihar Zamfara. Shi Mai Mala yana party chairman, kuɗaɗe ne ya ka ɗauke ba ministan tsaro ya taimaka mai, ya za a yi shigo APC ya kwashe kuɗi. Ga inda aka shiga a samu mulki, ka rushe muna harkar boarding school, babu system na jihar ya rushe, baka ma san kalar wani irin system aka yi ba. Zamfara ba abun da ya kai, wallahi kwana 3 ya kai bai tashi ba, yana bacci. Ya ba da oda ya ce a rushe nan, gobe sai ka isko kuma ya ce wai ba uban wa ya ce a rushe nan wuri. To irin wanga zaka ce gwamna? Alaji, wallahi jihadi ne Allah ya muna rushe wanga mutumin. Yadda ya so ya rushe mu, wallahi Allah ya rusa shi. Allah ya ci gaba. Wani bouncing back yake magana, ya yi bouncing back zuwa ina? Kila EFCC.
Kotu ko?
EFCC can aje a yanzu dole ya yi bouncing back zuwa EFCC wallahi, dan zalunci ne Dr. Dauda Lawal ya ƙyale shi wallahi da kuɗaɗen al'umma. Wallahi ba a yadda in yayi.
To wannan ba zargi bane ba ake yi ba, ai ba a tabbatar ba.
To amma dai kai ka san an ce ana bin mu fiye da biliyan 200 ko? To kuma baka iya nuna mana aikin biliyan 1. To ina kuɗin suke? In ka dubi nawa an ka bashi shekara 8, ina suke? To ba shi aka nuhi ba, accounting na abin da an ka bashi, bashin da ya ciyo. Saboda Allah jama'a, magana ai abun nan ba ta ƙarya. Ka an so kaza, ka an so kaza, ka an so kaza, ka ciyo bashin kaza. Kamata ya yi yanzu yadda Zamfara take a ce akwai aiki na 1 trillion an ciyo bashi. Wallahi babu aikin 1 billion. Duk abin da ya ba commissioning za ka ga tsohon aiki ne, renovation ne, ko government house inda ya yi gidajen da aka tara mutane inda za mu mai hotel don wurin nan yanzu tun yanzu.
Government house ya koma hotel.
Ai wannan ai yadda ake government house, ana yin government house da space da green area saboda security ta rayuwar shi gwamnan. Ba za ka zo, na taɓa tambayar Dr. Dauda Lawal, na ce an ce an gyara government house, ya ce akwai hatsari ga irin wannan gyara. Ya ce kamar Salisu, kamar gidan nan yanzu ka zo ka yi gidaje, in na yarda da kai, wanda za ka zo da shi na yarda da shi. Ai gidan inda gwamnati yake, inda tsaro, ba a overcrowding din shi. To amma wanda yake da sha'awa ya ta ganin gidaje, ɗakuna, ka duba ko gidan shi Warure da gidan mai daraja sabon gwamna, za ka isko nan hili ya yi yawa da sauransu na zamani, wannan kuma ya yi ɗaki 100. To kaga irin wannan baki kuma yana ta alfahari da gidan. To irin wannan abun shi za ka nuna da kuma ɗakunan an ka zo yanzu a ce 'yan gudun hijira, wallahi amana 'yan gudun hijira wallahi sai ta kama wannan gwamnati, ita ce ta kama shi. Mutane ba su san inda za su ba, suna bacci waje. To kamar yadda nake ga faɗa maka cewa wallahi haƙƙin 'yan gudun hijira mutane na wasa da shi. Allah ba zai baka amanan mutane ba. Ka duba yadda sahabbai sun kai mulki, sai sun tabbatar da kowa ya ci abinci wannan ranar, sai sun tabbatar da hatta da hira in suna yi personal hira tsakaninsu, in ana yi da hitila wadda take ta gwamnati ce, kashe ta suka su yi cikin duhu, don ba su san abin da za su ce ma Allah ba, personal abin gansu suna wannan. To yanzu 'yan gudun hijirar ga an ci amanar su, an mai da su wulakantattu, mutane ne masu arziki. Sannan yanzu wa'yan ga azzaluman mutanen da an ka kaya suna nan suna ƙoƙarin gwamnatin ga kar ta yi kyau, suna nan suna ƙoƙarin 'yan ta'addar ga su dawo. Dole sai an bamma gwamnatin da za ta zo liability, an tada ta'addanci don hankalin shi ya tashi ya ruɗe. Ji abin da ya faru Wanzamai, duk da ganga aka wanga abun. To Dauda Lawal ba mutumin da wallahi daji zai shiga a yi bombing ɗinsu tare, duk za mu shiga wannan wuri. Ba magana a bashi da abin ba ne, aikinmu ne wallahi. Sannan tun zaman da ka ga yayi Abuja wurin SS wane ne services roƙo, yaya za a yi, wani taimako aka buƙata ya bayar kayan ya zama gwamna, a zo dai a kai ƙarshen wayan ga mutanen. Ba wasa ya zo yi ba, duk abu ya gama biɗa kuɗi duniya, kashe su ya kai.
Duk abin da za a yi yanzu arawa zai yi.
Amma in baka mance ba, shi ma wannan gwamna mai barin gado ya faɗi wannan, yana da gida, yana da motoci, yana, amma ƙarshe kuma kaga kuma abubuwan kuma sai a hankali.
To mu dai mun san lokacin da yana ta neman a taimaka mashi da kuɗin kamfen, wanda su Janar Ali Gusau sun ka bayar, sun ka taimake shi, ya zo watsa musu ƙasa ga huska. Dan ɗai ɗan ɗan shi ya ce bai koma ya APC, an ka zo an ka tsige shi, an ka mai ƙarayyaki. Kuma ya bayan shi dama, kamar yadda masu ba da magana sun ka gabatar, ya riga Wike wanda ba musulmi ba ya ce mashi ya cuci Allah, sai Allah ya cutai. Ka ce in ka bar wannan tahiya ka cuci wa'annan mutane, kada Allah ya baka abin da yake so. To ban sani ba ko lokacin cikin hangover ne ko wani abu. To yayi kuma Allah ya anshi abun. Dama shi Allah haka yake ai, ba a yi mashi alfahari, baya son alfahari. Ka yi abu, mutane sun taimake ka, mutane sun ba da jininsu, ka samu. Mutanen nan suka haɗa kai, su ne da babbar riga da kowa, har Dr. Dauda Lawal yana cikinsu. Allah ya haɗa su, ya kiwar da su can wuri. Maimakon ka gode ma Allah, ka gina bisa ga wannan abun da Allah taimakon da ya ma, sai ka ce wai wa'ancan mutanen da Allah ya kiwar su ne ɗai ka iya ba da mulki, ka koma masu. Ya Allah, ya za a yi Allah bai nuna mashi irin wannan ba?
To amma wasu suna cewa kasancewar jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jiha mai matsalar tsaro, kuma shi Janar Ali Gusau da tsohon IG na ƙasa sun ba da gudunmawar kawo jami'an tsaro a zaɓen da ya wuce, kuma gashi yanzu jihar Zamfara tana fuskantar ƙalubale matsalar tsaro. Wai jami'an tsaron nan da suka turo aka yi zaɓe da su, wani da ba su kawo su a taimaka in dai kishin jihar Zamfara suke, me za ka ce?
To irin ƙararrakin gani da ya saba yi na cewa ya gama airport, duk maganar da zaka ga ya faɗi, wallahi babu gaskiya cikinta. Yaya za a yi retired general ya yi mobilizing sojoji ga jiha, kuma against gwamnatin wadda take ita take da federal government? Ƙaryayyaki ne wanda sun ka saba yi. Nan ya sha faɗa ma duniya cewa Abdulaziz Yari duk ya shigo nan jihar sai an yi ta'addanci, da hannu ne zai sa ya kama shi. Amma tun da Abdulaziz Yari sun ka je sun ka faɗa ma federal government a hana shi hita, in ya hita faɗuwa za a yi, sun ka tilasta shi ya dawo ya zama kamar amarya. Ga lokacin ba mu ji lokacin da Abdulaziz ya ce ya tuba ba, ya ba kawo 'yan ta'adda. Amma ko kamfe za a hita, ko bacci ya kai, wallahi sai ya shirya ya hito, sannan za a tafi wurin kamfen ɗin. Bayan cutar da ya mashi, Allah bai zalunci. Abdulaziz Yari da gaske da gaske ya je ya taimaka mashi a ci zaɓe, saboda shi bai irin wannan munahuci, ya ce yana yinka yana yinka, ba irin shi ba ne. Shi kuma da yake Allah ba a zalumin kowa ba ne, ya san mutumin nan a zalumi ne, ya haɗa su gaba ɗaya ya makar da su. Mu kuma mun ka ce ba a iya tilasta mu mu yi ƙarya, dan gini ne an ka so mu yi saman ƙarya. Ba mu bin ƙarya alaji. Mutum ya zo ya kasa komi, mu biye shi mu zo a rufe. Ba mu da wata ƙasa ko wata jiha wadda ta yi mana wannan. Kuɗaɗen gada aka yi ta samu na wata, ana samu, ana samu, ana watsawa, ba dole ba ne gobe a ci gaba da samun su. In ka tanada, za ka ga ko Saudi Arabia yanzu tana nan tana investment, wanda tunanin yau tunda an fara yin wasu injinona da wasu mashina waɗanda ba su amfani da mai, to wata rana sai mai ɗin ga ya zo ba amfani da shi. Kuɗaɗen ga in baka tanada ba, kai wani investment wani wuri, wallahi sai ka taho baka san yadda za baka ma san yadda zaka samu kuɗi ba. Ana ta watsawa, ana ganin kuɗi ne na banza. Shi yasa ko yanzu shi Dr. Dauda Lawal, in ka duba, mutum ne ɗan kasuwa. Duk inda ka ga ana siyasar duniya wadda ta ci gaba, professional ne, ba professional politician ba ne, professional investors ne, professional business people su ka sa. Ko AU da kaga ta ci gaba, EU da kaga ta ci gaba, professional technocrats sun ka haɗa EU. Mu kuma da kaga AU ta African Union ta ci baya, professional politicians ne sun ka haɗa ta. Ba su san yadda za su haɗa ta ba in ba ta huskan political point of view ba. Su kuma wanga ta professional perspective za su haɗa ta, yadda za a yi abu ya ci gaba, ya kawo ci gaba, ba ta yadda ni zan samu ba. Kamar misalin da zan baka, babbar failure da ta sa wannan mutumin ya ruguje, ya yi tunanin haɗa mutane a ta ba su kuɗaɗen da ake kawo Abuja shine ci gaba.
Asibiti, yin makaranta mai kyau, kyautata ma abin nan ɗalibai. Ba a taɓa ba da scholarship ba, local scholarship. Shi ko Dauda Lawal, na tabbatar da scholarship yanzu zai biya scholarship. Duk ɗan jihar Zamfara wanda ke karatu university sai an bashi albashi, kuma ba zai zo ya overburden din ita kanta scholarship ba din cikin kuɗaɗen da ake samu Abuja. Investment zai ma scholarship din ta riƙa ɗaukar kanta, saboda in a professional hanya za a ta yadda abubuwa. Duk wasu wurare da ka sani is a capital intensive karamar harkar scholarship. Da haka zai cire ta daga hanyar da za ka ga cewa an dogara ga kuɗaɗen da aka kawo Abuja, don ba a iyawa. Idan ka auna da kuɗin da wannan ya ciyo mana bashi, backlog ɗin da akwai, duk wanda zai zo ma ya zama gwamnan Zamfara, wallahi abun tausayi ne idan ba yana da hikimomi ba ta hanyar kuɗaɗe da wasu hanyoyi da za a iya samun kuɗi daga wasu hanyoyi na duniya. To wannan ya riga ya sa jihar cikin wani tarko. Kuma mun ta ba da shawara cewa a rufe account gaba ɗaya na jihar Zamfara, a hana kuɗi naira guda ta hita sai dai shigowa. Saboda haka sun ka ce ba yiwuwa. Mun ka ce Rochas Okorocha 2011 da ya ci gwamna ƙarƙashin APGA ya ruhe, ya hana gwamnan PDP hitar da kuɗaɗe da sauransu. Ohakim, an ka ce ai wancan lokacin da ne an kai wannan abu, director of campaign ɗin shi ka rubutawa. Mun ka ce to yanzu gashi sabon abu, wanda ya ci gwamna yanzu Abia State ƙarƙashin Labour Party ya ruhe hanyoyi da bankun akan account guda 27 wanda gwamnatin jihar Abia take da su, ba a hitar da komi, saboda ya fahimci haka nan. Director na campaign ɗin shi kuma sun samu order daga nan Abuja Federal High Court, an ka ruhe wannan account ɗin na jihar Abia, saboda su waɗanda an ka kayan rashin cancanta su da rashin iya mulki da wawure kayan jama'a. Shi yasa muka kiran shi warure. Shi yasa mutane suke zuwa wanda sun kasa abin da suka yi su zo a yi maza a ruhe account. To ban san abin da yasa har yanzu ba a ruhe account ɗin ba, saboda yanzu muna da labarin akwai wasu manya-manyan jami'an gwamnati wanda sun sayar da wasu, suna nan suna sayar da motoci. Yanzu mun samu labari akwai wasu 'yan protocol wanda mun ka samu labarin yanzu haka sun sayar da motoci manya-manya hannun wani a ɗan kasuwa wanda yake nan Gusau. Motoci ne wanda aka ba cikin transition committee, duk za mu sa shi.
Nasu ne ko na gwamnati?
Na gwamnati ne.
To mutum na da dama ya sayar da abin gwamnati?
To shine nika son ka faɗa masu. In suna da dama za mu kira perm sec ya muna bayani shekara nawa ga motar da an ka ce an sai ya kamata a ce an yi gwanjonta an sayar. Lokaci ya yi.
Dai ba magana jan layi da yake nan, dai magana bincike ne. Wannan abun ba zai iya kawo muku tarnaki ba da
Wa kawo magana jan layi? Wani irin layi?
Irin kawai tunda Allah ya baku nasara, kawai kawai a dora kawai.
Yanzu kai ka yarda da wani na iya yahe wani haƙƙin wani? To zalunci ne wannan. Babu wanda ya isa ya yahe haƙƙin wani. Wani layi duk da aka magana a ja, ban san ba abin da aka ce majan layi ba. Ka kawo haƙƙin mutane, a samu abin aiki wanda za a taimaki mutane. Kuɗin suna nan wurare. Akwai gidajen shi waɗanda an ka ce section 306 immunity ba zai bari a kama shi ba, EFCC ta hana. Yanzu saura kwana nawa immunity ya ba aiki, za a anshi waɗannan gidaje a sai da su mu samu take off, tunda gidajen suna nan. Babu yadda za a yi wani ya kwashe kuɗin jama'a, wai wani sarki ko a haɗa kai da wani tsohon shugaban ƙasa ko wasu malamai a zo a ce a ja layi. Kuɗaɗe na al'ummar jihar Zamfara ne, ba haƙƙin Dauda ba ne. Ya yi rantsuwa zai kare haƙƙin mutanen Zamfara, kuma dole ya yi. To in ya ja layi ya yi zalunci. Kuma muna mai kyakkyawan zato, bai taɓa cewa zai ja layi ba. Ya sha faɗi cewa haƙoƙan jihar Zamfara zai je ya anso su duk inda suke. Alhamdulillahi, babu inda kuɗi za su shiga Dauda Lawal bai gansu ba. Tsohon jami'in kuɗi ne. Duk inda kuɗi yake wayanda an ka kwashe ta hanyar da bai cancanta ba, bai kamata ba, wallahi su da kansu kuɗin za su kawo kansu in dai Dauda ya shigo, saboda sun san shi, ya san su, ya san hanyoyin da an ka same su da hanyoyin da ya kamata. Saboda haka maganar jan layi wannan zalunci ne. Maganar wanka, ba mu hana
To me yasa kuke tsoron mutane su yi wanka, kila su zo su ba da gudunmuwarsu, tun da yanzu dai mulki za a gudanar ba siyasa ba, kamar yadda ka faɗi a waccan filin da muka yi kai?
Yanzu lokacin da an ka taɓa, ina ga kana da tarihin musulunci, ka taɓa ganin an yaƙin musulunci an zo an raba ganimar yaƙi da waɗanda an ka yaƙa? To kaga duk abin da Annabi ya yi misali ne gare mu, karantarwa ce gare mu. Ba za ka yaƙi azzalumi ba, ka taho ka ce wai kuma ya zo ya shigo ka. Duk ɗan Zamfara yana da haƙƙi da Dauda Lawal, ba PDP ba, ba APC ba, ba kowane party ba, ko APGA ko wani abu. Duk wanda a ɗan Zamfara da an rantsar da shi, inda ya iya da ba mu yi nasarar ba. To ya tsaya can wurin waɗanda suka yi makaryayaki cewa sun iya, su yaƙe mu, saboda su kaɗai ya kamata su rinka faɗin gaskiya, kuma su ɗai ne za su iya tsayawa su faɗi gaskiya, mu hango mu gyara. Wani aiki ne za su yi can wurin, amma wallahi haƙƙin su wallahi ba za a danne ba a matsayin su na 'yan jiha. Mu ba mu yi su haƙƙi ga wannan gwamnati ba, mun an kada su, kuma ba mu baƙin ciki ga wai wani ya samu wani abu. Idan wani ɗan opposition ya samu ya zama billionaire ga tahiyar ga, wallahi ban baƙin ciki. Amma zalunci ne ka ce a baka appointment cikin inda baka dasa ba. Abinda muke faɗa kenan da shi appointment, muke tunanin wanda duk ya ce ya yarda da waccan tahiyar kuma ya yi tahiyar nan, kuma yanzu ga wa'annan nan ba yawa sun kai ba, a ɗauko ka kai a ce a baka, to an yi zalunci. Zaluncin nan ne muka yaƙa, kuma shi ne za mu ci gaba da yaƙi. Saboda haka ba tsoron su muke ba wallahi, dan da muna tsoron su da ba mu kada su ba. Ka taɓa ganin ka buge mutum yana ƙasa ka ce kana tsoron shi? To kaga ba wanda muka tsoro. Sun nuna ba mu iyawa, Allah ya ce muna iyawa. To saboda haka shirye muke da mu taimake su, mu yi masu asibiti, mu yi masu titi su hau, da ɗan APGA da su 'yan APC su hau, a ba su scholarship su je karatu. Ka gane, in suka je karatu za mu taimaka musu, za a taimaka musu da scholarship su je karatu. Amma magana appointment wannan na waɗanda sun kai jihadin gane, za su tsaya su yi jihadin a ci gaba da tahiya.
To Honorable, cikin minti 2, wani sako gare ka ko kuma wace fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
Fata na shine kan mu yi kwance yadda sun kai kwance suna ganin sun yi zaluncin zaɓen shugaban ƙasa sun ci. Kan mu yi kwance, mu hito, mu hito kwanmu da kwarkwata ranar zaɓuɓɓukan gada sun ka rage 15 ga wata, mu iyar da kayar da wa'ancan mutanen, sauran azzaluman da sun ka rage. Yanzu kamar irin Marafa misali, duk rigingimun gada an kai na cewa kada a shiga a yi, kada a yi PDP, ka a taimaki Dauda Lawal, shi ya kawo shi. Na taɓa zuwa tun 2011, na je na yi press conference a Arewa House Kaduna, na ce an yi masu ritaya. Saboda mi? Saboda bai taɓa zuwa ya ce ya je majalisa ya kawo wani ci gaba ba. Shi haɗa da shugaba shi a ci gaban da yake kawowa. Saboda haka muke tunanin a faɗuwar shi, ya tabbatar da ya ɗanɗana garɗin abin da aka ce ma faɗuwa, to zai gane cewa ana biyayya ga siyasa. Sannan ba faɗa ba ne nuna. Mun je kamfen wani wuri, mun ka ce muna son mu yi masu kamfen akan Ikira, sun ka ce asibitin ga tun shekara 20 da wani abu ya muna ita, ba sai kun zo kamfen ba. Mu hito mu ƙara ƙuri'unmu, suna nan sun shirya. Saboda abin da shi Warure yaka tunani yanzu, idan an hwaɗi za idan Marafa ya hwaɗi, to can wa appointment da aka tunani na minista, Marafa faɗa za su yi ta yi. Saboda haka waɗanda zai yi yanzu na cewa sai sun ci wannan ƙuri'un shine ba zai faɗa hiye da waɗanda ya yi, hiye da sace 'yan hukumar zaɓe da ya kai gidan gwamnati. Yanzu sai ya yi hiye da wannan yaƙin na cewa an kauta Marafa ya ci ya kai labari, saboda a jaye mai shi, don shi ɗaya za su yi ta faɗan minista da aka tunani za a bayar. Saboda haka in ba wani abu ba na Allah, ba mu tunanin a ƙuri'a 20 ko wace runhon nan ana son ƙuri'a 250 sai sun same ta, Ikira bai samu ko guda ba, sannan za a ce ya ci zaɓe. To duk da haka mu hito mu nuna musu cewa Allah nan yana nan, wanda sun ka ce ba shi ka bayarwa ba. Allah ya taimake mu mu kada su. Wannan shine kira na ga mutanen jihar Zamfara, don Allah kada amince. Na gode ƙwarai.